A jiya Alhamis 1 ga watan Agus shekara ta 2024 aka fara gudanar da zanga-zanga a Najeriya, a inda aka yi zanga-zanga a kowane jiha a faɗin ƙasar nan, sai dai jihohi bakwai ne ba su samu damar shiga wannan zanga-zanga ba. Sanin kowa ne a Najeriya jihar Kano ita ke kan gaba da mafificin yawan al'umma, a inda aka aiwatar da zanga-zangar a wasu wuraren ba ta haifar da ɗa mai ido ba, inda aka samu tasgaro, wasu sun fasa ma mutane shaguna, wasu kuma sun fito sun zagaya sun yi zanga-zangar kamar yadda ya kamata. Sai dai a wasu wuraren kuma mun yi cin karo da wasu mutane da muka ɗan zanta da su, ga ɗaya daga cikinsu.
Sunana Sani Malam, na fito daga Ɗan Hassan, ƙaramar hukumar Kura, Kano State. Na shigo cikin gari domin gabatar da zanga-zangar lumana da kuma neman 'yanci a ƙarƙashin mulkin shugaba Ahmad Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya. Mun kuma shigo cikin gari ne domin mu gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu ga majalisar jihar Kano da kuma zuwa gidan gwamna.
To kamar me ƙorafe-ƙorafen naku?
Kamar yadda gwamna ya yi alkawari, mai girma gwamna ya ce ma iya zuwa mu gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu a gaban gidan gwamnati. In mun zo kuma gwamna zai iya tarbar mu, kuma in Allah da mun san shi mutum ne mai adalci, gwamna ne mai jin koken talakawansa, mutum ne mai shiga cikin al'amarin talakawansa. Shi sa muka zo gabansa domin mu gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu, domin ba mu da kafar da za mu gabatar da shi zuwa gaban shugaban ƙasa. So shi sa muka zo majalisa mu ba da takarda mu faɗi ƙorafe-ƙorafenmu, mu kuma zo gidan gwamna mu gaya masa, domin su ne wakilanmu waɗanda suke kusa da mu, waɗanda za mu iya gaya musu damuwanmu su gabatar a gurin da muke tunanin za mu sami 'yanci. Gaskiya dai ni a gun da na taho na zo dangi, na tarar da motar jami'an tsaro guda biyu, akwai ta highway, su sun taho ne suna tafiya za su tafi gyaɗi-gyaɗi. To suna ɗan kora mutane akan su ba su hanya, su kuma mutanen ba sa fahimta cewa hanya suke so su ba su, haka suna gudu. Bayan sun samu suka hau suka ɗan samu suka hau mota suka huce. To sai jami'an tsaron da na samu a jikin Audu Bako Sakatariya sun kama wani yaro guda ɗaya. To shi ma yaron da suka kama, ashe motar da ta taho a guje ya firgita sai ya faɗo cikin jami'an tsaron, su kuma tunanin su ko wani abu ne ya kawo shi, sai suka ɗauke suka saka shi a cikin motar su. To mutane sai suka yi ca kansu cewa ba su tafi musu da yaro ba sai sun saka musu yaro. Na yi ƙoƙari na je gurin har na samu ɗaya daga cikinsu yake gaya musu, yana gaya musu cewa mu fa tsare ku muke yi, ku kalle mu ku ga cikin mu ba mai bindiga, sanduna ne a hannunmu, mun zo ne domin mu ba ku tsaro mu kula da ku, amma babu wanda za mu yi wani abu na cutarwa ko na zalunci. Neman yanci kuka fito kuma mun ba ku dama ku yi abin da za amma dai ku bi ku yi shi a bisa doka.
Zantawarmu da shi ke da wuya muka ƙara haɗuwa da wani wanda shi ma matashi ne, yana ɗauke da allon takarda da suka rubuta dalilinsu na fitowa wannan zanga-zanga. Shi ma ya tofa albarkacin bakin shi ya ce.
Sunana Ibrahim Abdullahi Ibrahim. Mu wannan zanga-zanga muna neman wannan abubuwan da muka rubuta duka gwamnati ta dube mu kai.
Kamar me da me?
Abinci ya yi tsada, ga Boko Haram, ga kidnapping, ga rashin tsaro a duka abun nan ma namu, a duka ƙasa tamu. Ta Allah ai duk abin da kake yi da bisa zuciya mai kyau, kana fatan cewa ya zamana baka yi wasting time ɗinka a wannan abin ba. To insha Allah muna ganin in Allah ya yarda wannan abin da muke yi, saƙon mu zai je daidai inda muke so ya je, kuma insha Allah za mu samu sauƙi akan abin da duka yake da tashin hankali a gurin mu. Ka san da abu idan za a yi ba a rasa ɓata gari a ciki. To duk wanda kaga ya fito da wani makami ko ya ɗauki wani abu na wani, to kawai wannan ɓata gari ne a cikin mutane, a cikin mu, mu ba a cikin mu yake ba, ya barranta da mu, domin mu ba mu fito akan wannan abun nan din ba. Kiran da zan yi da su, su ji tsoron Allah, su daina, su daina, ba abu ne mai kyau. Mu ba kan abin da muka shirya wannan zanga-zangar namu ba kenan.
Bayan haka kuma muka ƙara zantawa da wasu mutane da al'amarin ya ritsa da su ta inda aka fasa musu babbar plaza su da ke nan jihar Kano a kan State Road ɗin dai, inda daga ciki an lalata musu dukiyoyinsu kuma an kwashe wasu. Kai daga ƙarshe ma dai har da wata mota da aka faffasa ta tifa mai ƙirar tifa hoho, sannan kuma aka zo aka ƙara ƙona musu wata mota ta ɗaukar kaya. Ba da haka akwai wani sito musamman na kayan amare da aka yi odar su daga ƙasashen waje, inda 'yan zanga-zangar suka shiga suka faffasa wa'annan wurare, abinda suka ga ba zai iya ɗaukuwa ba kuma suka lalata shi suka tafi.
Na'am.
Yaron babban yaron Malam Barakat Store ke aiki a Lodge Road.
Na.
Aka barayi sun yan zanga-zanga sun fasa mana babban sitanmu na gidan Garba Edi, sun kwashe mana. Muna ciki suka ɗau duwatsu suka kore mu daga ciki, suka kwashe mana kaya. To dama dai su wannan ba zanga-zanga ce ta kawo su ba, ta'addanci ne ya kawo su, tunda direct dama kamar an turo su haka suka zo mana, suka shiga suka fasa, tunda gini ne dama gilasai ne.
Su ma riƙe suke da kwalaye suna ɗaga ko kuma a'a makamai ne a hannunsu?
Wasu da kwalaye, wasu da makamai. To saboda jama'a ce ta fi dubu ba adadi. To da muka yi iya ƙoƙarin mu dai na mu hana su, muka ga abin ya fi ƙarfin mu, muka haƙura muka zuba musu ido muka fito. Da za mu fito tun da mun gajiya ba abin da suka yi mana mun fito. Wannan kaya bayan jama'a sun dandazon barayin da suka ɗebi kaya, daga baya ne ma wannan aka kakkarɓe su. Amma sannan ake ganiyan abin babu wani wannan isa ma ya tare su. Yawwa, ina kira idan sun da shi wannan al'amari ne Allah ya kawo shi, tunda tuntuni mutane suke kokuwa su yi wannan zanga-zanga ana hana su. To ina kira ga al'umma, idan zanga-zanga ba za su iya haƙura ba to su fito su yi ta ta lumana. Idan ba za su yi ta lumana ba to barin shi ya fi alkhairi, tunda fitina ce idan ta taso ba san iyawa za ta shafa ba. Wannan kaya da aka fasa su a tunaninsu na gwamnati ne, ba kuma bai shafi gwamnati ba. Amma tunda gurin business ne, gwamnati ma tana zuwa gurin tana yin sayayya. Guri ne na kowa, na talaka, na mai kuɗi, na basarake. Duk wani mai dama zai iya zuwa, har talaka zai iya zuwa isa kayan abinci.
Duba da cewa dai wannan zanga-zanga an yi ta ne domin ceto ƙasar daga cikin halin da ta faɗa, amma ɓata gari sai suka yi amfani da wannan dama suka fito suka lalata dukiyar al'umma kuma suka saci kayan mutane. Da fatan mahukunta za su duba wannan al'amari, musamman mai girma shugaban ƙasa ya duba asarar da wasu suka faɗa ciki wanda ba su ji ba ba su gani ba. Da fatan kuma za a yi duba zuwa ga abin da ya kamata a yi wa al'ummar wannan ƙasa Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da ni naku Sanusi Salisu.